Ɗabi'un annabi zaɓaɓɓen Allah, mu yi koyi da annabi mu ga hasken rayuwa. Aisha matar annabi ta ruwaito hadisi, ɗabi'un annabi ƙur'ani mai tsarki. Mi koyi da annabi Allah ya faɗa mana, saɓawa annabi azaba tana jira. Baya ƙarya annabi ya zo a ƙur'ani, komai ya faɗa mana wahayi ne daga Allah. Mai haƙuri annabi a cikin da'awarsa, ya kira zuwa Islama har aka jefe shi. Mai rangwami annabi ko an cuce shi, sai ya kau da kayi ya yi afuwa annabi. Bai da girman kai annabi a cikin sahabbansa, da kowa ya zauna babba da yaro. Mai sakin fuska annabi da kowa ya zauna, yana dariya annabi har rahama yake, ko magana yake ba kururuwa, a cikin nutsuwa yake siffa ta kamala. Mai tsananin kunya annabi ko a ina yake, kuma baya zagi ko an zage shi. Mai amana annabi tun yana yaro, kafirai ma sun sani har faɗa suke. Bai da rowa annabi kowa ya roƙe shi, ya bayar ya ƙara saboda Allah. Ɗan Abdullahi fiyayyen halitta, daraja ta ƙarshe cikin annabawa. Mi koyi da annabi shi ne rabauta, saɓawa annabi ya tafka asara. Ɗabi'un annabi zaɓaɓɓen Allah, yi koyi da annabi mu ga hasken rayuwa.